Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Fansar Rai, wanda yake mallaki ne ga Sis Naja'at. Ni Sidiya nake karanto muku. Idan wannan shine zuwan mai sauraro na farko YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya TV, kada ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, zai ji mun kwana ne a inda muka ji cewa su Abba da Umar sai da suka koma tausaya ma Umma, dan abinci ma sai an lallaɓa ta ake samu ta ci. Hakan ba ƙaramin ɗaga musu hankali yake ba. Haka za su zauna su yi ta bata baki, ko da su kansu mutuwar bata da sakin su ba. Don wasa-wasa sai da aka yi wata 4 sannan aka samu mutuwar ta saki Umma, amma ta yi sanyi sosai, dan yanzu ko faɗa ba ta yi ma Jawahir sosai. Duk da ita take girki da gyaran gidan, hakan bai hana ta tausaya ma Umma akan abin da ya faru da ɗanta ba. To yanzu kuma za mu ci gaba. Bayan wata 6 mutuwar Aliyu ta da sakin Umma, nan ta ɗauki son duniya gaba ɗaya ta mai da shi akan tilon ɗanta Umar da take ganin yanzu shine kaɗai jininta da ya rage. Duk da wannan bai sa ta ja Jawahir a jiki ba, don wannan tsanar da ta yi mata tana nan, sai dai kuma a yanzu ta rage don tana bata abinci sau 3 a rana ba kamar da ba. Shi ma kanshi Abban mutuwar Aliyu bata sa ya daina abin da yake ba, duk da haka yana ƙoƙari wajen ganin 'yan sanda sun kama wanda yake da hannu wajen kashe mishi ɗa, amma har zuwa lokacin babu abin da ya ci tura. Jawahir kotun tana sa ran sake zuwan matar da take gani a matsayin aminta har ta daina tunanin zuwanta, don tun lokacin da ta zo bayan mutuwar Aliyu bata sake zuwa ba har tsawon waɗannan lokutan. Bayan wata ɗaya Umar yana zaune a ofis ɗin shi yana wani aiki a cikin system ɗin shi. Can sai ya miƙe ya ɗauki laptop ɗin ya je ofis ɗin Abba. Yana buɗe ƙofar ya hangi Abba tsaye ya juya baya yana waya. Abi da kunnuwan shi suka jiyo mishi Abba yana cewa a cikin wayar ya girgiza shi sosai. Jiya yana cewa, ka san kamfanin mallakin wannan yarinyar ne Jawahir, don tun kan mahaifinta ya rasu ya mallaka mata shi. A yanzu ban da ikon cire naira 1 a cikin account ɗin, amma ina ƙoƙarin hakan. In dai har na samu suka bani su, to zan turo maka kuɗin mu haɗu mai kwangilar, don na ga alama za mu samu riba sosai. Haba, 3 billions ɗin me? Har 6 billions ina tunani za a samu a ciki. Wallahi ina bakin ƙoƙarina, amma matakan da aka sa akan kuɗin sun yi tsauri da yawa. Sai dai zan bi kowace irin hanya wajen ganin na mallaki kuɗin. Umar tsaye yayi kamar wanda aka dasa yana kallon Abba, cike da mamakin maganganun da ya ji yana yi a cikin waya. Wato daman kamfanin mallakin Jawahir ne, amma shine Abba bai taɓa faɗa mishi ba, ya ɓoye mishi hakan. Dan shi daman ko lokacin da Abu ya gina kamfanin baya ƙasar, sai sa bai san komai akai ba. Bai yi da sauraron maganganun ba Abba ya jiyo cikin sanyin jiki ya koma ofis ɗin. Bai yi da sauraron maganganun Abba ba ya juya cikin sanyin jiki ya koma ofis ɗin shi. Zama yayi tare da dafe kanshi yana tunanin maganganun Abba. Ya so a ce ya shiga cikin ofis ɗin Abban, amma baya so ya fahimci ya saurari maganganun da yake yi, sai sa ya haƙura ya taho. Tunda ya zauna kasa taɓuka komai yayi har lokacin tashin su daga aiki yayi ya koma gida. A ranar gida ya wuni har sai da Abba ya fita sannan ya samu ya shiga ɗakin shi. Wajen wata 'yar ƙaramar durowa da yake ajiye abubuwa masu muhimmanci Umar ya je ya buɗe, bincike ya fara a cikin ta, inda ya ɗauko takardun kamfanin da wasu na filaye ya duba. Duk sunan Jawahir ya gani a ciki, sai wasu da suke mallakin Abu. To amma abin da ya bashi mamaki, ya aka yi haka? Ko ba a raba gado ba, tun da waɗanda ya gani da sunan Abu ya ci a ce an ba kowanne mai haƙi haƙin shi. Maida su yayi ya ajiye fito, har lokacin kanshi ya ɗaure sosai. Yana fitowa direct ɗakin Jawahir ya je ya same ta lokacin kwance ya same ta.
Lokacin tana kwance saman darduma, da alama tana gama sallar la'asar bacci ya ɗauke ta. Juyawa yayi zai fita, sai jin muryar ta yayi ta ce, "Ya Umar, akwai abin da kake buƙata in yi maka ne?" Juyawa yayi ya dawo ya tsaya daga kusa da inda take zaune, sannan ya ce, "Jawahir, tambayar ki nake so in yi, ki faɗa min gaskiya. Shin bayan rasuwar Abu an raba muku gado?" Shiru ta yi jim, sai can ta ce, "Gado kuma?" Kiɗa kai yayi alamun e. Girgiza kai ta yi, sannan ta ce, "Ni ma ban sani ba." Idanu ya zuba mata ya ce, "Baki sani ba? Kuma Abba bai taɓa kiran ki yayi miki maganar kuɗi ba?" Nan ma girgiza kai ta yi. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "To shikenan, nagode." Nan ya juya ya tafi yana tunanin abin cikin ran shi, ya ce, "Allah ya sa dai ba wani abu Abba yake son yi da dukiyar Jawahir ba." Tun waye da maganganun da ya ji Abba yana yi a waya, girgiza kai ya ce, "Dole in taimaki Jawahir akan dukiyarta, amma ta ya zan iya hakan?" Tun daga lokacin Umar ya sa idanu sosai akan shiga da fitar Abba, duk wani motsi nashi yana lura. Ranar wata Asabar Jawahir tana cikin kicin tana girki Umar ya shigo. Bata san shigowar shi ba, jikinta ne ya bata ana kallon ta, don haka ta yi saurin juyowa. Sai ganin Umar ta yi tsaye ya harɗe hannu. Murmushi ta sakar mishi ta ce, "Sannu yaya Umar." Shi ma murmushin yayi ya ce, "Yauwa kanwata, yau dai kar a tambaye ni abin da nake buƙata. Bana buƙatar komai." Ledar da ya shigo da ita ya miƙa mata ya ce, "Ga wannan waya ce ciki, ki amfani da ita." Cikin jin daɗi ta amshi ledar ta ce, "Waya kuma yaya Umar?" Murmushi yayi ya ce, "Eh man, ai za ta rage miki kaɗaici, kullum na lura da ke daga tunani sai bacci, shikenan abin da kike a cikin ɗaki." Murmushin jin daɗi ta yi ta ce, "Na gode sosai ya Umar, Allah Ubangiji ya za." Katse ta yayi ya ce, "Godiyar ta isa haka Jawahir, bana so idan na yi miki abu ki gode min. Ina fata dai za ki iya amfani da wayar ba tare da na koya miki ba." Murmushi ta ce, "Na iya sosai don ina ɗaukar ta su Abu da Ami lokacin suna raye." Shiru yayi, sai can ya ce, "Shikenan, ga sim nan na saka miki a ciki, amfani kawai zaki fara da ita." "To yaya Umar na." Sai kuma ta yi shiru ba tare da ta yi da faɗa ba. Murmushi yayi tare da girgiza kai ya wuce ya fita. Ɗaki ta je ta adana wayar, sannan ta zo ta ida aikinta, tana ta jin daɗin wayar da ya kawo mata. Bayan ta gama ta koma ɗaki ta kunna wayar ta shiga dubawa. Sim ɗin yaya Umar, namban yaya Umar ce kawai a ciki ya saka mata. Murmushi ta ce, "To ni namba ɗin wa zan saka? Ban da wasu abokai." Tunuwa ta yi da ƙawarta Aisha, nan ta girgiza kai ta ce, "Hatta ke bana buƙatar ki a cikin rayuwata." Kwanciya ta yi ta kunna game ta fara, can ta ji Umma tana kwala mata kira. Sauran ajiye wayar ta yi ta miƙe ta fita don amsa kiran Umma. Da dare tana kwance tana game saboda bata jin bacci, nan kira ya shigo wayarta. Ganin sunan ya Umar ne yasa ta yi mamaki sosai a daidai lokacin da ya kira ta don 10 ta yi. Bata kawo komai a ranta ba, ta yi picking tare da yin sallama. Amsa mata Umar yayi tare da lumshe idanuwan shi ya ce, "Jawahir, baki bacci ba?" "Eh yaya Umar, ban yi ba." "To me yasa?" Umar ya tambaye ta a karo na biyu. A hankali ta ce, "Ba na ji ne." Dan guntun murmushi yayi ya murya can ƙasa ya ce, "Ni kuma tunani ya hana ni bacci." Cike da mamaki ta ce, "Tunani kuma na mene?" Ajiyar zuciya ya sauƙi ya ce, "Jawahir, soyayyar wata baiwar Allah ce take ɗawainiya da ni." Waro ido Jawahir ta yi ta ce, "Soyayya kuma yaya Umar?" Murmushi ya ce, "Eh Jawahir, kuma na kasa tunkarar ta in faɗa mata, shekaru da dama nake da kwansanta." Tausayin shi ne kama ta ta ce, "To ya Umar, ka same ta ka faɗa mata mana." Cikin sanyin jiki ya ce, "A'a Jawahir, ina tsoron in faɗa mata ta ki amincewa, wanda hakan zai iya jawo min matsala a rayuwata." Tausayin shi ne ya kama ta sosai ta ce, "Insha Allahu za ta amince ya Umar, mana tunanin akwai wata mace da zaka so ta ki amincewa, dan kana da komai da ya kamata a ce an so namiji saboda su." Lumshe idanuwan shi yayi, murya can ƙasa ya ce, "Jawahir, ko da ke ce zaki iya so na kenan?" Zaro idanu ta yi waje ta ce, "Ni kuma yaya Umar?" Murmushi yayi ya ce, "Matsoraciya, wasa nake miki, ki kwanta ki bacci." Ajiyar zuciya ta sauƙi ta ce, "To shikenan, sai da safe." Bata jira jin abin da za ya ce ba ta kashe wayar tare da kwanciya cikin ranta ta ce, "Ya Umar kenan, in dai ba so kake Umma ta daka ni a cikin gidan nan ba." Murmushi ta juya ta yi addu'a. Umar ko tana kashe wayar kife ta yayi a ƙirjin shi yana murmushi ya ce, "Jawahir, kin cika tsoro, amma ya zama dole ki cire shi." Washe gari wajen ƙarfe 3 na rana tana cikin linke kayanta da ta wanke, nan ta fara jiyo vibrating ɗin wayarta, dan dama ba ta sa ringing ba saboda kar Umma ta ji ta tambaye ta waye ba ta waya. Ɗauko wayar ta yi, ba ta yi mamaki ba da ta ga sunan yaya Umar. Picking ta yi tare da yin sallama. Amsawa ya yi, nan ta gaishe shi. Bayan sun gaisa ne ya ce, "Jawahir, please ki zo ɗaki na ki same ni, ina so mu yi magana." Jim ta yi, sai can ta ce, "Magana kuma?" "Eh Jawahir, magana tana da muhimmanci sosai." Cikin sanyin jiki ta ce, "To gani nan zuwa." "Yawwa, to sai kin zo."
Suna gama wayar mamaki ne ya cika ta, ta ce, "Kowace irin magana ce za mu yi? Oho." Nan ta zari hijabinta ta saka ta fita ta nufi part ɗin Umar. Tana zuwa knocking ɗin ƙofar ta yi daga ciki ya ce, "Ki shigo, buɗe take." Bata Musa ba ta buɗe ƙofar ta shiga. A falo ta same shi zaune, ta ja ta tsaya a bakin ƙofa. Murmushi yayi ya ce, "Bismillah, ki shigo ki zauna." Shigowa ta yi daga kujerar farko ta ɗan zauna ta dukar da kanta tana wasa da yatsunta. Idanu Umar ya zuba mata yana kallon ta har sai da Jawahir ta tsargu ta ɗago kai ta kalle shi, suna haɗa idanu ya saka mata murmushi, nan ta yi saurin mai da kanta ƙasa. Ba tare da ya janye idanuwan shi akan ta ba ya ce, "Jawahir, maganar da muka yi da ke jiya da daddare nake so mu ida. Dan a gaskiya ina son babe ɗin nan sosai, ina so in mallake ta gaba ɗaya, ita ce rayuwata." Jawahir saurin ɗago kai ta yi ta kalle shi cikin ranta ta ce, "To ni menene nawa a ciki?" Kamar ya san tunanin da take yi ya ce, "Jawahir, kar ki mamaki dan na faɗa miki sirri na, ban da wata ƴar uwa bayan ki. Ke kika cancanti ki san hakan." Murmushi Jawahir ta yi ta ce, "Hakan ya Umar, da za ka bi shawara ta da ka tunkare ta ka faɗa mata, na tabbata za ta so ka dan baka da makusa." Murmushi yayi ya ce, "Ina tsoron ta ƙi ni, amma ke kina da tabbacin ba za ta ƙi ni ba?" Wallahi Jawahir, idan har ta ce ba ta so zan shiga cikin mawuyacin hali, ina son ta sosai, ba na so in rasa ta. Ganin yadda duk ya shiga damuwa yasa ta ce, "Ya Umar, insha Allahu ba za ta ƙi ka ba, ka faɗa mata duk abin da yake cikin zuciyarka, kar ka ji shakkar komai." Murmushi ya ce, "Na gode sosai da shawararki, taso mu je in nuna miki ita, na san ke ma za ta burge ki." Ita ma murmushin ta ce, "Ina zan ganta?" Miƙewa ya ce, "Taso ke dai ki gani." Dariya ta ce, "Hotonta ko?" Bata Musa ba ta miƙe dan nan ya nufi hanyar bedroom ɗin shi. Ja ta ta tsaya ta ce, "Yaya Umar." Juyawa yayi tare da yin murmushi ya ce, "Karki damu, zo mu je." Bata Musa ba ta bi bayan shi suka shiga. Can wajen dressing mirror ya tsaya, daga bayan shi ta tsaya tana waige-waige ta ga abin da zai nuna mata. Juyawa yayi ya kalle ta ya ce, "Kina so ki ga babe ɗina ko?" Murmushi ta yi tare da ɗaga kai. Matsawa yayi daga wajen mirror ya koma gefe ya ce, "Ki kalli mirror ɗin, ga ta nan ciki." Sauran kallon mirror ta yi sai kuma ta mai da kallon ta gare shi cike da mamaki. Ta ce, "Yaya Umar, ban ga kowa ba a ciki, ainihin kaɗai ce." Matsowa ya koma bayan ta yana kallon ta ta cikin mirror. Cikin sanyin murya ya ce, "Jawahir, ke ce wadda nake so." Daga kai ta yi cikin sauri ta kalle shi ta cikin mirror cike da mamaki ta ce, "Ni kuma?" Murmushi yayi ya ce, "Eh Jawahir, ina son ki sosai. Wallahi tun kina karama nake dakon son ki, ban taɓa son wata mace ba in ba ke ba. Dan Allah ki amince ki amshi tayin soyayya ta. Wallahi ba zan iya rayuwa in babu ke ba." Ƙwalla ce ta cika mata idanu ta yi sauran rantse su jin abin da take ji kamar a mafarki, wai ita ce yayanta Umar yake faɗa ma kalmar su. Ta ya za ta iya san shi? Murmushi ta muryar shi ta ji ya ci gaba da cewa, "Wallahi son gaskiya nake miki, dan Allah ki amince min, zan nuna miki farin cikin rayuwa da soyayya ta gaskiya." Saurin buɗe idanuwanta ta yi ta kalle shi, hawaye suna fita daga cikin idanuwan ta ce, "Ya Umar, dan Allah ka ce min ba gaskiya ba ne, wasa kake min." Dan guntun murmushi ya cike da ƙaraye ya ce, "Ba wasa ba ne Jawahir, da gaske ne. Dan Allah ki taimaka min. Ke fa kika ce babu macen da za ta ce ba ta so na, kuma kika ce in sanar da kowace ce kina da tabbacin za ta so ni, amma kuma ke me yasa zaki ƙi ni?" Juyowa ta yi ta kalle shi tare da ɗan ja da baya ta ce, "A'a yaya Umar, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, ni fa ƙanwa ce a gare ka, bai dace ka so ni ba, kuma ka san su Umma ba za su taɓa amincewa da hakan ba, don Allah ka janye wannan maganar." Murmushi yayi wanda ya fi kuka ciwo ya ce, "Jawahir, dan baki san irin son da nake miki ba ne, na tabbata da ba za ki ce haka ba. Wallahi ina son ki da dukkan zuciyata. Tun kina yarinya tuntuni na so in sanar da Abu, amma Allah bai nufa ba har Abu ya rasu. Don Allah ki taimaka min kar ki ce a'a." Ja ta dinga yi da baya tana girgiza kai ta ce, "Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba ya Umar, su Umma ba za su amince ba, don Allah ka daina wannan maganar kar ma su ji. Ka bar ni kawai in ƙara shi rayuwata a haka, dan na san ba zan taɓa samun farin ciki ba, dan farin ciki na ya riga da ya tafi. Ba matsayin mu ɗaya ba, dan Allah na roƙe ka kar ka sake wannan maganar." Kuka ne kubce mata, ta juya da gudu ta fita ta bar ɗakin ta koma ɗakin ta. Saman katifarta ta kwanta ta dinga rusa kuka. Umar yana ganin ta fita murmushi yayi wanda ya fi kuka ciwo, dan bai taɓa tunanin haka daga Jawahir ba. Da ƙyar ya taka ya je ya zauna bisa gado tare da dafi kanshi. Jawahir kuka ta yi sosai, tausayin kanta duk ya kama ta. Ta san Umar bai cancanci hakan daga gare ta ba, sai sa babu ta yadda za ta yi ta amince mishi saboda su Umma ba za su taɓa yarda ba. Cikin ranta ta ce, "Ka yi haƙuri yaya Umar, baka dace da rayuwata ba." Da maraice tana kicin tana girki Umar ya shigo.
Bata ji shigowar shi ba, sai dai jin maganar shi ta yi ta bayanta yana cewa, "Jawahir, ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba. Wallahi in dai har ciwo ya kama ni ke ce sila. Me yasa za ki amsar tayin soyayya ta bayan na faɗa miki gaskiyar abin da yake raina? Shin ni ban dace da irin namijin da ya dace ki so ba ne?" Runtse idanuwanta ta yi ba tare da ta juyo ba, ta ce, "Ya Umar, ka daina wannan maganar. Ni su Umma nake tsoro, na san ba za su taɓa amincewa ka aure ni ba. Dan Allah na roƙe ka, ka bar ni in ƙara shi rayuwata a haka." Matsowa ya kusa da ita ya ce, "Jawahir, ki daina maganar su Umma, in dai har zaki amince min to ni kuma na san yadda zan yi su amince da auren mu." Riƙo hannunta yayi ya ɗora saman ƙirjin shi. Sauran buɗe idanuwanta ta yi jin yadda ƙirjin shi yake bugawa da ƙarfi. Kwantar da kai yayi ya ce, "Kin ji yadda nake ji akan sanki? Duk wani bugu ɗaya da zuciyata za ta yi tare da sanki take yin shi. Wallahi Jawahir, ji nake kamar in yi hauka akan ki." Sauran janye hannuwanta ta yi tana kallon shi. Yanayin shi kawai da ka kalla ya sa ta gane har zuci yake mata maganar. Ci gaba yayi da cewa, "Har yanzu baki yadda da san da nake miki ba ko?" Muryarta tana ruwa ta ce, "Ni ba wai haka ba, su Umma kawai." Katse ta yayi ya ce, "Ki daina maganar su Umma, na san za su amince. A yanzu amincewar ki kawai nake buƙata, amma zan baki dama daga nan zuwa dare. Dan Allah ki yi tunani akai, ki duba cancanta. In dai har kin ga na cancanta da ki so ni, dan Allah kar ki ɓoye min. Bari in bar ki ki da aikin ki, zuwa dare zan dawo gare ki, amma dan Allah ki tausaya ma zuciyata." Yana faɗin haka ya juya ya fita. Da idanu ta bishi tare da haɗiye yawo tana nazarin maganar shi. Ƙaurin da ta ji abinci ya fara yi ne yasa ta yi saurin juyawa ta ci gaba da girkinta. Tunda ta koma ɗakinta ta zauna tunani kawai take akan maganar Umar, ita kanta shaida ce ta ga son ta a cikin idanuwan shi kuma ta san ba zai taɓa cutar da ita ba. Sai dai abu ɗaya, iyayen shi ba ta tunani za su amince musu su bar su su yi aure. Hawaye ne suka gangaro mata ta ce, "Ya Umar, bana so wani abu ya faru, ka yi haƙuri kawai." Fashewa ta yi da kuka lokacin da ta tuno ya ɗaura mata hannu a ƙirjin shi, ta ji yadda yake bugawa, tabbas ta yarda 100% Umar yana buƙatar ta, amma ya zama dole ta bashi haƙuri. Bayan sallar isha'i tana zaune a saman darduma ya shigo ɗakin, daga bayan ta ya tsaya ya ce, "Jawahir, na dawo in ji daga gare ki, dan hankali na ba zai taɓa kwanciya ba in dai ba amince min kika yi ba." Rantsa idanun da ta yi nan hawaye suka gangaro mata. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Ya Umar, mu haƙura da juna kawai zai fi. Bana tunanin su Umma za su amince ka aure ni." Matsowa ya tsaya gabanta yana murmushi ya ce, "Da kyau, kina nufin in haƙura da ke? Faɗa min tsakaninki ga Allah, baki so na? Idan har kika ce min eh, to ni kuma zan haƙura da ke ko da zan rasa rayuwata. Ki faɗa min." Buɗe idanuwanta ta yi ta sauke su akan shi tana mai ci gaba da hawaye, ta rasa ta yadda za ta bashi amsa ɗin, ita kanta ta san ba za ta taɓa cewa ba ta san shi ba. Matsowa ya kusa da ita tare da tsugunawa ya kawo fuskar shi saitin tata. Murya ya rage a hankali ya ce, "Jawahir, kar ki yaudari zuciyarki, idan har kina so na ki faɗa min. Babu abin da zai faru, na yi miki alƙawari zan kula da ki. Wallahi zuciyata har zuciyata nake son ki." Saurin sadda kanta ƙasa ta yi tare da sa hannu ta goge hawayen fuskarta. Ɗan guntun murmushi Umar yayi ya ce, "Kar ki dinga tuna kowa a cikin soyayyar mu. In har kina so na ki faɗa min. Wallahi Jawahir, zan shiga wani hali idan baki amince min ba. Zan iya rasa har rayuwata, dan dama gaba ɗaya ke ce rayuwar tawa." Saurin ɗago kai ta yi tana kallon shi cike da mamaki. Girgiza kai yayi ya ce, "Ba abin mamaki ba ne, soyayyar ki tafi shekara 15 a cikin zuciyata. Kin ga ko ba wani abu ba ne idan har son ki ya zama silar bari na duniya." Yana faɗin haka wasu siraran hawaye suka gangaro mishi. Saurin miƙewa tsaye tare da juya baya ya ce, "Zan baki dama ta ƙarshe ki sake tunani a kai, Jawahir, amma idan har kika ki amincewa da ni to ku tanadi likafanin da za ku saka min a goben nan, don haka zuwa gobe da safe zan dawo in ji daga gare ki." Yana faɗin haka ya juya ya fita ya bar ɗakin. Kamar jira take nan ta kife kanta ta fara rusa kukan da ta rasa dalilin shi. Duk tausayin Umar ya kama ta, sai dai bata tunanin amince mishi. Amma kuma idan maganar shi ta zama gaskiya fa, shikenan za ta rasa shi bayan shine gatanta a cikin duniyar nan. Shin anya za ta yi mishi adalci kuwa idan ta kasance butula a gare shi? Saurin girgiza kai ta ce, "A'a yaya Umar, baka cancanci hakan daga gare ni ba." Wata irin murya ta ji daga saman kanta mai kama da kukan hadari, ta buce da wata mahaukaciyar dariya wadda ta sa gaba ɗaya ɗakin ya amsa. Saurin miƙewa tsaye ta yi tare da fara waige-waige tana so ta ga ta inda dariyar take fitowa. Tsagaita dariyar aka ji ta ji muryar ta ce, "Kar ki sake ki aikata wannan kuskuren a rayuwarki Jawahir, kar ki yaudari kanki ki faɗa tarkon soyayyar shi."
Daga murya ta ce, "Wannan ba matsalar ki bace, ki bar ni in yi rayuwata yadda nake so. Babu ruwanki, kar ki sake ki sake shiga rayuwata." Wata 'yar karamar guguwa ta tashi a ɗakin wadda ta sa sai da Jawahir ta runtse idanuwanta har sai da ta lafa, sannan ta buɗe. Daga can bayan ta ta jiyo muryar Aminta tana cewa, "Shawara ce na baki, kar ki aikata babban kuskure a rayuwarki." Juyawa ta yi ta kalle ta, ta ga ta juya mata baya. Taɓe baki Jawahir ta yi ta ce, "Wato kina nufin kuskure ne dan na yi soyayya da Yaya Umar ko? To ba zan taɓa damuwa da wannan kuskuren ba. Shin ki faɗa min, Umar bai cancanci in so shi ba ne ko menene?" Juyawa matar ta yi, Jawahir mai da idanuwanta ta yi ta rufe lokacin da ta yi tozali da fuskar Aminta tana mata murmushin da ta saba yi mata lokacin da take raye. Daga gefenta ta ji matar ta ce, "Bai dace da rayuwarki ba, don Umar ɗan maƙiyinki ne, komai zai iya faruwa da ke, don haka ki haƙura da shi kawai zai fi." Ba tare da ta buɗe idanun ba ta ce, "Ba zan taɓa haƙura da Yaya Umar ba, don ba zan so in rasa shi ba, ina son shi kuma zan aure shi." Bushewa da mahaukaciyar dariya matar ta yi a karo na biyu wadda ta sa sai da Jawahir ta buɗe idanuwanta tare da ɗan ja da baya lokacin da ta ga saboda tsananin dariyar da Aminta take yi haƙoran da duk sun yi waje. Can ta tsakaita da dariyar tare da haɗe fuska kamar ba ita bace yanzu ta gama dariya. Wani irin kallo ta yi ma Jawahir ta ce, "Idan har kika amince da shi komai zai iya faruwa, ki fahimci wani abu. Jawahir, Ma'azu maƙiyinki ne, baya ƙaunar ki, shi da matar shi ba za su taɓa amincewa ki auri ɗansu ba, sannan kundin ƙaddara ba zai taɓa canzawa ba. Ki sake tunani a kai. Kar ki ruɗi zuciyarki, akwai haɗari a cikin rayuwarki." To masu sauraron mu, bari mu kwana a nan sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.